Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na El Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet, muna tare da babban bako ta cikin wannan shiri na 'yan siyasa, shirin Harshenka Alƙalinka, shirin da ke ba 'yan siyasa dama domin su zo su tofa albarkacin bakin su ba tare da cin zarafin wani ko aibanta wani ba. Muna tare da Suleiman Marafa, wato wanda ya kasance sakatare na 'yan gwagwarmaya na jam'iyyar PDP kuma coordinator na Mai Lantarki Dawo Dawo. Honorable, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To masha Allah, honorable, ko me ke tafi da kai ta cikin wannan shirin?
Ni mai suna Ahmad Suleiman Marafa, ɗan malikin Manawaci, coordinator na Mai Lantarki Dawo Dawo, sannan sakatare na 'yan gwagwarmaya na jam'iyyar PDP na Gombe State. So abin da yake tafe da ni a cikin wannan shiri ba komai ba ne sai abun don ni zan iya ɗaukansa abun farin ciki. Don mu a kullum duk abin da aka ce jam'iyyar APC ta yi taɓargaza, to mu kullum farin ciki muke, saboda ya za mu mu kuma kada taɓargazar ta same mu yin jam'iyyar PDP.
To shin yadda ka fara wannan maganar naka, shin wani irin taɓargaza ne ita wannan jam'iyya ta APC ta yi a jihar Gombe?
Abin ya bani mamaki tun da jimawa ina ta gani a social media na maganan dakatar da Honorable Sunusi Ataka. Kwatsam a cikin 'yan kwanakin nan sai naga takarda tana yawo na an kore shi ma gaba ɗaya cikin jam'iyyar APC. Sai na ce tsakani da Allah ya kamata na shigo wannan kafa domin in zo in faɗi abin da yake cikin zuciyata, domin in zo in faɗi farin ciki na, sannan kuma na gaya wa APC kurakuranta da ta yi.
To kai a matsayinka na ɗan jam'iyyar adawa, me ya shafe ka da rikicin ɗan jam'iyyar APC kuma?
To abin da ya shafe ni, ni ɗan jam'iyyar PDP ne. Kullum fata na yaya za a yi jam'iyyar PDP ya zamto ta karɓu a gurin al'umma. Ya za a yi jam'iyyar PDP ya zamto ta samu mutane masu capacity. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa muna jin Mai Lantarki ya fita a cikin jam'iyyarsa ta NNPP, muka yi wo, muka dinga yawo, muka dinga kira a kafafen sada zumunta domin ya dawo jam'iyyar PDP, kuma muka yi nasara a cikin ikon Allah ya dawo jam'iyyar PDP din. Shi yasa yanzu ma na shigo wannan kafa na yiwu na zamo na farko wanda zai kira Sunusi Ataka domin ya dawo jam'iyyar mu ta PDP, jam'iyyar da take da mutunci, jam'iyyar da take mutunta mutane, jam'iyyar da take so ci gaban jihar Gombe, ba lalata jihar Gombe kuma ba cutar da al'ummar jihar Gombe ba.
To amma akwai wani alamu da ka gani ne ko shi Sunusi Atakan ya fara shinshina wannan jam'iyya har ya sa kai rige-rige domin ka ga ka zamo mutum na farko wanda zai jawo hankalinsa kuma ya dawo jam'iyyar taku ta PDP?
Ba wani ko na ji labarin ya shishina ko na ba ne, muna amfani da capacity da yake da shi ne a siyasa. Duk mutumin da yake da capacity irin na Sunusi Ataka, kai za ka yi fata, za ka yi ƙoƙarin ka ga ya dawo jam'iyyarka, saboda me? Dawowarsa jam'iyyar zai ba wa ita ma jam'iyyar capacity irin capacity da yake da shi. Shi yasa na ƙoƙari na zo na zamo na farko wanda zai kira Sunusi Ataka ya dawo jam'iyyar PDP. Abin da zai baka mamaki, Sunusi Ataka yana daga cikin mutum na farko na farko. Baka isa kai tarihin jam'iyyar APC a jihar Gombe baka sa Sunusi Ataka ba. Baka isa kai tarihin jam'iyyar APC a jihar Gombe baka saka Ahmed Kamisu Mai Lantarki ba. To jam'iyyar ta zo ta ci mutuncinsu, ta walakanta su, ta cutar da su. Dole zan iya ce maka Ahmed Kamisu Mai Lantarki babu wata riba da ya zamu a jam'iyyar APC. In ka koma kayan Sunusi Ataka, wata riba samu a jam'iyyar APC? Amma suna zaune a cikin jam'iyyar saboda jam'iyyar ce a cikin zuciyarsu. Saboda me? Saboda su ne tushenta.
To amma
Ba sa son abin da ya zama tushen kuma a ce su ne suka fara lalata tushen.
So baka gani kamar cewa iya yanayin nasarori da shi Sunusi Ataka ya samu a ita wannan jam'iyyar ta APC, kuma har ya zama ya riƙe wasu mukamai daga cikin jam'iyyar, kuma kace ita wannan jam'iyyar ta watsa masa ƙasa a ido? To amma duba da ganin cewa ya yi tafiya da wannan jam'iyyar tun da jimawa, kuma yana ɗaya daga cikin wa'inda suka yi silar zuwan wannan jam'iyya a shekara ta 2020, a shekara ta 2015, kuma na ji kana cewa ita wannan jam'iyyar babu abun da ta taɓuka masa. To me zaka ce akan wannan?
Sunusi Ataka ya kasance mutum ne wanda yake da haƙuri, kuma yake da zurfin tunani, yake da hangen nesa. Yana daga cikin abin da ya sa ya daɗe a cikin jam'iyyar APC kenan. In ba don haka ba, tun da suka ɗauko ta, suka kafa ta, suka yi ruwa suka yi tsaki, shi kansa gwamna suna daga cikin wanda suka yi ruwa suka yi tsaki tun zuwansa a 2015.
Sannan suka sake suka yi ruwa suka yi tsaki, ya sake dawowa a 2019, wanda a nan ne ya yi nasara ya zama gwamnan jihar Gombe. Da bazarsu da rawarsu aka taka aka samu wannan dama din. Amma tun daga nan, banda kujera da aka bashi wanda yake riƙe da ita ta jam'iyya, bayi da wani abu wanda aka bashi wanda za a ce yau Sunusi Ataka zai yi fariya da shi ko zai bugi ƙirji da shi. Wasu ma wanda suka zo daga baya, kai bal ma in ce maka wani ma wanda suka zo su ma baƙi ba ma 'yan gari ba, sun ci gajiyar APC fiye da yadda Sunusi ya ci gajiyar ta. To kaga ya kasance mutum ne mai haƙuri, ya kasance mutum ne mai juriya, ya kasance mutum ne mai dauriya, wanda shi ne ya zaunar da shi a cikin jam'iyyar APC, wanda daga ƙarshe suka zo su suka yi ƙoƙarin cewa wai sun dakatar da shi. At last suka zo suka yi taron su suka ce sun kore shi.
To baka gani amma in kaga an kori mutum da akwai wani abin da ya faru da shi ko kuma ya aikata a cikin jam'iyya har ya zama da ko korafi yayi yawa a kansa har wannan jam'iyyar ta dakatar da shi kuma ko ta kore shi?
Sunusi Ataka, a sani na, tun da yake jam'iyyar APC, duk da ni ba dan jam'iyyar APC bane, ban taɓa ji ta wani gefe ko ta wani guri Sunusi Ataka yayi anti-party ba. Ina daga cikin ka'ida na constitution na jam'iyyu wanda in aka samu mutum ya yi anti-party, party za ta iya koransa. To ban taɓa jin Sunusi Ataka ya yi anti-party ba ko ta wani ɓangare. Muna da alaƙa da yan jam'iyyar APC da yawa, amma ba mu samu wannan labarin ba.
To a duba da ganin kai ɗan jam'iyyar adawa ne,
Ban taɓa jin inda Sunusi Ataka
ya gaya maka wani sirrin su da yake cikin jam'iyyar su.
Ba wani sirri da ya taɓa gaya mun wanda ya shafi jam'iyyar APC. Wannan shine yake tabbatarwa da Sunusi Ataka yana daga cikin 'yan amana na jam'iyyar APC, wanda duk lalacewarta, duk barnanta da take a jihar Gombe, yana daga cikin wanda yake kare ta, wanda yake mutunta ta. Domin me? Domin jam'iyyar ta ɗore ta zama tana da mutunci. Amma abin ya gagara, wanda shi ma har ta kai ga yau jam'iyyar APC su ma sun zo sun furta sun kore shi. To na rasa waye ne za su bari a jam'iyyar APC irin wanda suke da mutunci irin su Sunusi Ataka. Yaushe ne jam'iyyar take tunanin za ta yi nasara da irin wannan halin nata? Shi yasa mu tun farko muna gaya wa al'umma jam'iyyar APC jam'iyya ce hatsin bara, jam'iyya ce wanda bata san mutuncin mutane ba, jam'iyya ce wanda ba ta son ci gaban mutane, jam'iyya ce wanda ba bata san kanta ina ta dosa ba, bare kuma ta ƙoƙarin sa mutane su samu wani abu.
So mu je gaba na gaba. Honorable, ko me zaka ƙara bayyana ma masu kallon mu akan shi wannan da kuke ta kiran ya dawo wannan jam'iyya ta ku ta PDP?
So kamar da na gaya maka a baya, muna kiran sai dawo jam'iyyar mu ta PDP saboda capacity da yake da shi da haƙuri da juriya. Saboda na san Sunusi Ataka, duk wata jam'iyyar PDP ta ce yau shi ne ɗan takarar gwamna, Sunusi Ataka zai masa biyayya in ya dawo jam'iyyar PDP. Shi sa muke son irin wa'annan mutanen wanda suke da kishin jam'iyya su zo irin jam'iyyar mu ta PDP. Duk inda ka ce kai a jam'iyya ko baka kishinta, to ba za ka yi nasara ba, ita ko ba za ta yi nasara ba. Kishinsa da jajircewarsa a jam'iyyar APC shi sa mu muke fatan ya dawo jam'iyyar mu ta PDP, tunda su sun sallame, sun ce sun kore shi ba tare da ya musu laifin komai ba. To don haka in mutane suka saurari hirarsa da ya yi jiya, ko kuma ya yi jiya, ko jiya ya hirar, na saurari hirar, abin ya bani mamaki irin gudunmawa da ya zayyana wanda ya ba jam'iyyar APC, da irin gudunmawa da ya zayyana wanda ya ba wa shi mai girma gwamna, da irin gudunmawa da ya zayyana wanda ya ba wa al'ummar jihar Gombe. To wallahi jam'iyyar APC bata mutunta Sunusi Ataka ba, kuma ba ta yi abin da ya dace akan Sunusi Ataka ba. Ni dan jam'iyyar PDP ne. Ni kullum ko a jam'iyyar ta PDP tsari na ina zuwa ina faɗan gaskiya ne. Ko jam'iyya ta ce ta yi abin da ba daidai ba, zan faɗi gaskiya, saboda shi gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Shi sa nake faɗan gaskiya akan Sunusi Ataka. Yanzu abin da zai baka mamaki, in ka ga yadda gari ya ɗauka wannan hirar tasa da aka sake, in ka ga yadda mutane suke tururuwa daga ƙauyuka suke zuwa ƙofar gidansa, wallahi abin sai ya baka mamaki. Daga nan zaka gane Sunusi Ataka mutum ne wanda yake da kima, mutum ne wanda yake da daraja a siyasa, mutum ne kuma wanda yake mutunta mutane. Ba zan manta ba, a baya akwai wani abu da ya faru wanda ya kai ni zuwa Government House. Ni a matsayin na jam'iyyar PDP, Sunusi Ataka ya mutunta ni a cikin Government House, ya daraja ni a cikin Government House kamar ma ni ma dan jam'iyyar APC ne. To kaga wannan shine yake nuna mini Sunusi Ataka mutum ne, Sunusi Ataka irinsa muke nema yanzu a jam'iyyar PDP. Shi yasa na garyazo zuwa wannan gidan TV Domin na sanarwa al'umma duniya cewa mu 'yan jam'iyyar PDP muna kiran Sanusi Ataka da ya dawo jam'iyyar mu ta PDP, ya ninka gudunmawar da ya bawa jam'iyyar APC, ya zo ya ba mu fiye da irin wannan gudunmawar a jam'iyyar PDP. Kuma in Allah da jam'iyyar PDP kowa ya santa jam'iyya ce ta halak, jam'iyya ce wanda take saka wa al'umma in suka mata abin da ya dace kuma suka mata abin da ta yi nasara.
To Honorable, duba da ganin cewa lokaci na hararen mu, daga ƙarshen ƙarshe cikin sakanni, me saƙonka ga al'umman jihar Gombe?
To saƙona ga al'ummar jihar Gombe a wannan kafa wanda ina jin ban taɓa shiganta ba sai yau, ina kira ga al'ummar jihar Gombe da su tsaya tsayin daka wajen ganin sun zaɓi mutumin da zai kare musu mutuncinsu da mutuncin jiharsu. Sannan su tsaya tsayin daka wajen ganin sun kau da wannan jam'iyyar da take so ta rusa al'umma, ta karya ƙasa, ta lalata ƙasa, ta lalata dukkan abin da mutane suke hange wanda zai zama shine rufin asirinsu. Duk jam'iyyar APC tana neman ta rusa shi, tana neman ta lalata shi. Don haka ina kira ga al'umma da su dawo hayyacinsu, kada su sake bari a zo a ruɗe su da kuɗi, ko a zo a ruɗe su da zani, ko a zo a ruɗe su da wani abu wanda bai kai ya kawo ba, wanda bai wuce ka gama da shi a cikin sakan ko 'yan mintuna ba ko 'yan awanni ba, ya zo ya jawo maka fitina da bala'i na shekara 4 ko fiye da haka. Don haka muna kira ga al'ummar Najeriya ma gabaki ɗaya, ba ma jihar Gombe kaɗai ba, su tsaya su tsam da ransu wajen ganin sun kawo mutumin da ya dace a shugaban ƙasa, sun kawo mutumin da ya dace a gwamna a jihar Gombe. Shi yasa muke kira ga al'umma da su tsaya tsayin daka wajen ganin sun zo sun rungumi jam'iyyar PDP domin ta kai mu ga nasara, domin kuma ta kai ga al'umma ga nasara, domin ta ciyar da jihar Gombe gaba. Daman aikinta ne kuma ta saba.
To muna godiya, Honorable. Honorable Suleiman Marafa kenan, ɗan jam'iyyar PDP, wanda ya kasance sakatare na 'yan gwagwarmaya na jam'iyya ta PDP kuma kwamanda mai zafi na jam'iyyar PDP. Muna godiya da kasancewarka ta cikin wannan shirin. Masu kallon mu da sauraron mu, a madadin hukumar talabijin na El Shalami da ta sahale wurin kawo muku wannan shirin, sai da na shirya na gabatar nake cewa mu tara da ku a wani sabon shirin.